Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin.
Ilimi tushen rayuwa. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Ilimi Tushen Rayuwa.
Mun gode.
Shirin da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi ilimi, inda a baya sosai mun tattauna akan ma'anar ilimi, manufarsa da sauransu da sauransu. Wani lokaci mukan ɗan yi ratse ma domin mu tattauna akan wasu abubuwa da suka taso. To a wancan satin mun tattauna ne akan wato kaso-kaso na ilimi, inda kuma muka ce za mu tattauna a wannan satin akan shi ilimi na gargajiya, domin akan sama muke ta magana. To yau za mu tashi akan wato ire-iren malamai masu koyar da shi wannan ilimi na gargajiya. Kamar yadda malam ya ce, akwai iyali, abokai, sai kuma masana ko ƙwararru akan sana'ar hannu wanda kama ta sana'a ne, sai kuma masana wato rubutun gargajiya da malaman addini.
Malaman addini.
To malam, yau akan za mu tashi, kuma muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad na makarantar FCE Kano. Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah. To kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, mun ɗauko tattaunawar bayan da muka raba ilimin gida biyu, muka ce tsohuwar hanya da sabuwa. Muka ce ƙarƙashin tsohuwa akwai na ilimin gargajiya da kuma ilimi na addinin Musulunci, addini din da zai iya ɗaukan kowanne ɓangaren. To sai muka ɗauki na gargajiyar, muka ce to shi iya hadafinsa, in ka taƙaice shi a rabin layi, shine gina ɗabi'a. Ban son in ce tarbiyya ita kaɗai, gina ɗabi'ar da kake so yaron ka ya tashi a kai. Shine muka faɗi muhimmancinsa, yadda shine zai zama jagora ga yaronka. Idan ya samu ilimin boko ya zai yi? Kamar kana koya masa in ya samu kuɗi ya zai yi, idan ya samu ilimin boko ya zai yi, idan ya samu ilimin addini ya zai yi. Shine ɗabi'a wanda zaka samu wani ya samu, kamar yadda muka faɗa a baya, ya samu ilimin addinin, amma idan yayi magana, wane ne ana cewa kamar a yanka a ɓoye wuƙa. In yayi wata magana kamar ka sa kuka. To haka yake shi ma muka bibbiyo shi, muka faɗi siffofinsa, sai muka zo kan wata gaɓa ta kusa da ƙarshen tattaunawar mu akai cewar su wane ne suke koyar da shi. Muka ce daga cikin waɗanda suke koyar da su guda huɗu ne: da iyali, da abokai, da ƙwararru ko kuma waɗanda suke da wata sana'a, da kuma shugabanni na gargajiya ko shugabanni na addini. Dukansu muka faɗa, muka ce su ne. To sai muka fara magana akan iyali, sai muka fitar da wani abu da mai jan hankali, muka ce a ƙa'idar ilimin gargajiya, ilimi ne da yake koyar da rayuwa, kuma ba irin koyarwa ta zamani ko me da ake cewa nizamiya mai tsari da za a ce zo ɗanka, ka ce zo, zauna, tashi, haka ake zama, wanke hannunka, fara daga kaza. Mafi yawansa ana yi ne trial and error da imitation, kwaikwayo, ko mutum ya yi ya kuskure. Yanzu dukanmu mukan mance yaushe ka koya wa ɗanka wani abun. To akwai abubuwan da ba koya musu ma ake, kamar in ka haifi jariri zai fara shan nono, wa ya koya masa?
Gaskiya.
Fiɗira ce da Allah ya halicce shi akai.
Ta Allah.
Abin da ya rage naka kai kuma ka inganta ta, ya amfani da ita daidai. Kada ki bashi a kwance, kada ki bashi ba bismillah, kada ki kaza, kada ki kaza. An na ba da misalin wata ƙanwar babanmu da ta ce bata taɓa ɗa mai fitsarin kwance ba, saboda tana lura da sanda da abin da sanda ya sha nono da sanda take sa ran ya fitsari.
Ƙwarai. Zai yi fitsari.
In ta sa shi a gefen ƙafafuwanta, sai ta ce haka inda ya girmama
Kaga a wancan lokacin, yanzu wace uwa ce ta yanzu ma za ta ɗora yaro a ƙafa?
take da wannan lokacin. To wannan ilimin da muka wofanta shi yake sawa ‘ya'ya za su tashi ba su da jin ƙai na iyayen, saboda iyayen ba su ji kansu ba.
Haka. Haka.
Su ma iyayen za su tashi ba su da shaƙuwa ta ‘ya'yan. Ki ji bi in idan kika ji uwa tana wa ɗanta magana ɗan shekara 2, za ki zaci da wata ƙawarta 'yar shekara 40 suke magana, da masifa da dan me baka gane ba. To wannan shine ilimin gargajiya. Wannan abin da kike wa ‘ya'yanki ilimi kike ba su.
Ilimi ne ƙwarai.
Idan kika koyar da su bisa hantara, za su tashi a haka. To abin da muka fitar na lura a ciki, sai muka ce manya daga cikin malaman ilimin gargajiya su ne family. Aka haɗe tun daga kan iyaye, aka kuma sako daga cikinsu akwai manya na gidan, manyan 'ya'ya, sannan akwai irin Ƙannen uba, yayyen uba, irin cousin, irin haka dai da za a zauna 'yan uwa.
Haka. Kuma
To sai muka ce yanzu an sami mun tsinci talatan mu a Laraba. Mafiya yawan waɗanda za su taya ka gurin ba ɗanka ilimin nan na gargajiya, wato tarbiyya da renon ɗabi'unsa, yanzu sun zama 'yan adawa.
Lallai.
Mafi yawan abin da yake faruwa, Anty Lami, na matsalolin tarbiyya, ɗa yakan lalace a hannun wanda a hankalce shine zai ba yaron tarbiyya. In kin ɗauki abin da mukan yawan faɗa, mafiya yawan waɗanda suke wa yara ƙanana fyaɗe su wane ne? Mafiya yawan waɗanda suke wa ƙananan yara fyaɗe danginsu ne.
Yawanci 'yan uwa ne.
'Yan uwa ne da dangi, waɗanda a ƙa'ida wannan nazarin da muka fitar su ne ake sa ran za su koya wa 'ya'yan ta'ada, za su taimaka iyayensu gurin koya wa 'ya'yan kyawawan ta'ada.
Yawanci 'yan uwa ne.
Amma sai ki samu ƙanin uwa ne, ƙanin uba ne, maƙoci ne, ɗan uwa ne na jiki. Saboda haka wannan abin da muka fitar da shi ba hadafin mu wai manufan mu wai ya zama labari ba. Tunda ni kin san ban yadda da wai ka fito da matsala kuma kana bugar ƙirji wai kai ga jarumi. Kin san akwai wani malamin da in ya tashi ko mai nazarin al'amura zai ce abubuwa sun lalace, ba mu da tarbiyya, ba duk ya soke al'umma, ya rushe ta. Kuma wani iyanan zai yanka ya saka a status.
Shikenan.
Abokan adawar mu su ce to wa shaida shahidan min ahliha.
Lallai kam.
Ga wani ɗan ciki ma yadda yake fassara su. Har shugabanninmu na gargajiya da na addini. Akwai shugaban da aka taɓa a arewacin ƙasar nan, in ya tashi zai ce a garinsa ana shan abin wannan abubuwan shan syrup miliyan 3 ko miliyan kaza a garinsa, kuma ya ba wa maƙiya menene gindin da za su aibata shi.
Dama, dama ce.
To ni ban yadda da fito da matsala ba. Hikiman mu ta fito da wannan abin shine iyaye ya zama wajibi yanzu su kwance rigiza, su take shiri. Dole ka bawa ka tarbiyyanci ɗanka a yadda kake so ya kasance. Aikinka ne yanzu kusan kai kaɗai. 'Yan ta iya abin da za su iya maka yanzu shine su ƙyale, ba su rusa ma tarbiyyar ba, amma majority rusa ta suke. So da haka a matsayinka na uba, a matsayinki na uwa, ku za ku saka wa ɗanku halayyar da kuke so ya mu'amalance ku da ita, halayyar da kuke so ya mu'amalanci duniya da ita.
Ita, ƙwarai da gaske.
Idan Allah ya ɗaukaka shi ya yi kuɗi ko ya samu ilimin addini ko na boko, ya kuke so ya yi mu'amala? Ku ne a hannunku. Daman ku ne tushiya na farko a ilimin gargajiya, tunda shi kuma ilimin gargajiya ilimi ne na rainon ta'ada, to shi yana ciki. Saboda haka yanzu babu 'yan tayi sosai. Da an ce irin lokacin sa Lami sai a ce maƙoci ma sai wa ɗan maƙoci kaciya ko ya ma faɗa, wan abokinka sai ya sa ka kai abin kirki.
Sosai. Ƙwarai da gaske.
To yanzu zamanin ya wuce.
Babu.
Ya zama kawai to iyaye wannan kira ne sai su gane haƙƙinsu na koyar da wannan ilimin gargajiya, wato tarbiyyanta ko kuma rainon ɗabi'a, ya dawo kacokan hannunsu. Daman kowa ya je yaƙi sarki ya taya. Dole ka yi amfani da dabara guda biyu, tunda ba magana muke akan koyar tarbiyya ba, muna magana ne akan ilimi, tushen rayuwa.
Ilimi. Haka ne.
Amma za mu ba da satar amsa dabara biyu. Ka koya ma alheri da halin da kake so ya rayu a kai, sannan kuma ka kare shi daga mahara. Ba wai mahara masu bindiga ba, mahara waɗanda za su shigo su zo su sace maka ta'adar ɗa.
Eh, ba yaƙi da za a zo a ce Sosai.
Ka gama koya masa ya haddace juzuwa, amma wani ya koya ma wani zagi wanda in aka yi zaka ji kamar alolan mai zagin ta kare, manya-manyan zagi. To sai ka kare shi daga mugayen ta'adu. Waye abokinsa a makaranta, waye abokinsa a gida, da waye ke mu'amala a islamiyya, cikin hikima. Ba yanzu zancen tuhuma ya wuce da aiki da ƙarfi. Saboda haka iyaye sai su yi amfani da waɗannan abubuwan guda biyu, kuma su sani haƙƙi ne. Sannan abu da za mu tsallake daga kan iyaye mu tafi kuma kan abokai na ƙarshe shine lokaci ya wuce iyaye da za su taƙaita ba da ilimin gargajiya a iya yaro yana ƙaramin yaro kafin ya shiga makaranta. Lokaci ya zo daman akan haka ake, wanda dan ya shiga boko, dan ya tafi islamiyya, baya nufin ka gama bashi tarbiyya. Kai yanzu ka yi handing over.
Ina me aka yi da maza?
Yanzu ka fara, saboda malamin ma da ka kai shi ya koyi karatu a gunsa sai ka lura da aƙida da ta'adan malamin.
Yanzu aka Sosai.
Ba zai yiwu kana wata aƙida addini ka bari wai ɗanka sai ya shekara 20 ko 18 ya yi ƙarfi a kishiyar aƙidar da kake, kuma ka zo ka ce in ka je masallacin su wani sai na tsine ma. Haba, bayan sun nuna ma hanyar Allah ce, ya zai ma biyayya? Saboda haka dole sai ka mu'amalance shi ta ƙud da ƙud. Mu gane lokacin da ɗanka yake gidanka kana tarbiyyantarsa, kai da shi ne. Yana fara fita nursery, kai da nursery da shi. Yana shiga primary, kai da nursery da shi da primary da abokan primary. Kana sa shi a islamiyya, da kai da shi da islamiyya da primary da abokan primary.
Duk kuna tare.
Kana kuma barinsa yana mu'amala da 'yan unguwa tunda ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba.
Ba zai.
Waɗanda to ka kuma samun kishiyoyi. Ko mace ce ke kaɗai kin ɗan miƙe ƙafarki kina abin da kike so a gidan da an miki kishiya, in kina da hankali sai kin canza salon tafiya. Saboda yanzu idan na zumbura baki na ƙi kula shi, na ƙi bashi abinci, shegiyar can mai yiwuwa ta yi indomi da ƙwai sai ta sa shi a ɗaki.
Ta bashi ci ba.
To shine, saboda haka iyaye sai su gane wannan. Sannan kamar yadda muka faɗa, a daina taƙaice shi lokacin da aka shiga can, salo ake canjawa. Yanzu lokaci Anty Lami ya wuce in ce miki ina Al'amin, ki ce ai yana biyu ke karatu yake, in ce wace sana'a kike, ce ayya ai karatu yake. Dole wannan ba haɗa su gudu ne su duwawu ba, a'a, wannan haka Allah ya gina ƙwaƙwalwar ɗan adam, zai iya ɗaukan duka waɗannan abubuwa. Gwamnati yanzu sai ta yi ragon azanci, za mu zo kai har yaranmu da suke NCE sun gama karatun shekara 3, sai aka sa musu wani abu wai sati 4 ne ko sati 5, wai za a koya musu sana'a, entrepreneur. Ai yanzu gwamnati ba za ta iya bawa yara in sun gama karatu aiki ba, saboda haka wai a sati 4 nan ko 5 wai su koyi sana'a, kuma su yi watsi da ilimin da suka koya a shekara 3. So da haka magana ce ta yanzu duk abin da ɗanka yake, ka yi ƙoƙari ka yi abin da Turawa suke cewa occupy his time, ka cika ma lokacinsa da abubuwan alheri. Ya je jami'a, idan ya dawo ya tafi koyar. Idan ya gama jami'a ba zai dawo gurin na ƙasa da shi da bai je jami'a ba ya koyi sana'a. Shi ya sa makarantar almajirai in mun zo suke fin mu samun yara masu tarbiyya da gogewa a rayuwa, saboda abin biyu suke cakuɗa musu. Kana haddace Ƙur'ani kana ɗinkin hula, kana haddace Ƙur'ani kana gyaran takalmi. So da haka kana girma kana canza sana'ar. Da kana ƙolo kana babbaƙu da wane ne, uwar gida ce da kai, saboda ƙarami ne kai da za a barka ka shiga gida, tana aikenka tana sa ka ayyuka. Idan ka ɗaga ka fara zama titiɓiri, sai ka rage shiga gidan, sai ya zama wanki kake mata, kana ba ta ajiyar kuɗinka tana baka abinci. Idan ka wuce ka fara zama gaddi, sai ka koma wankin hula da wanki na maza, sai dai a kawo maka, yanzu ka daina zuwa gidajen mu. To haka mu ma sai mun koyi cewar wannan ilimi na gargajiya mu daina taƙaice shi lokacin da 'ya'yanmu suka shiga boko. Ɗanka in ya shiga boko har yanzu ɗanka ne, haƙƙinka ne ka tarbiyyance shi. Kuma zamani da yanayin rayuwa ya nuna gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba. Ita ta faɗa kuma zahiri ya tabbatar.
To madalla. Kash, masu sauraron mu, za mu dakata a nan, amma ku biyo mu domin za mu ci gaba da tattaunawa a shirinmu na Tushen Rayuwa. Kada a manta a danna ƙararrawa domin duk sanda muka sako sabon shirin zai zo muku ba tare da kun nema ba. Sannan kuma a yi ƙoƙari idan da akwai wani bayani ko shawara ko ƙarin bayani, to a turo mana ta comment ɗinmu inda za mu daɗa inganta Tushen Rayuwa.